Ana muhawara kan matsayin A Zango a FKD. Ba aure zan ƙara ba, Zahra Diamond. Ali Nuhu ya fi malamai, ji Unique Pikin. Wani hoto da aka gani jaruma Diamond Zahra ta wallafa a shafinta ya ɗauki hankali, inda aka ganta da wani matashi cikin shiga ta aure irin salon pre-wedding picture, wanda ya sa wasu ke tsammanin ko jaruma wani auren za ta sake, musamman kasancewa shi wanda ya fara wallafa hoton, Abba Harara, ya yi masa take kamar na masu shirin aure, inda ya rubuta "Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu, masha Allah kun dace da juna. Pre-wedding pics." Daga bisani Zara ta sake wallafa hotunan a shafinta. Ko da ganin hotunan sai fa aka fara yi mata tsokaci, wasu na fatan alkhairi, wasu na maganganun da ba su yi wa jarumar daɗi ba, wanda ya sa sai rufe sashen tsokacin ta ta yi. Kana daga bisani ta sake wallafa wani rubutun da ke cewa, "Ni ba aure zan ba, aiki ne na waƙa da fim wanda su ne sana'ata, please." An mata da magana ne sakamakon kasancewa bata jima da aure ba, kuma bata jima a gidan auren ba ta fito. Wanda ganin wannan hotuna ya sa wasu ke tunanin wani auren ta sake ko take shirin yi. Yanzu haka dai jarumar ta koma bakin aikinta, inda har ta ci gaba da shiri mai dogon zangon da ta fara kafin ta yi aure na kamfanin Ya Hajja Family mai suna Fatima Bintu. Kana ta yi wani mai suna Amaryar Shekara da sauransu banda waƙoƙi. A nan kuma wata muhawara ce ta kaure a shafin Ali Nuhu kan matsayin Adam A. Zango a FKD, a yayin da Ali Nuhu ya wallafa tallan bidiyon waƙar War ta Ado Gwanja a shafinsa. Inda wani mai suna Faruk Swaxi ya yi wata tambaya da ta haddasa cece-kuce, inda ya ce, "A matsayina na masoyi na haƙiƙa, ban san me yasa babu hoton Adam A. Zango a studiyon FKD ba. Dan Allah me ya saka?" Inda Ali Nuhu take ya bashi amsa da cewa, "Dan Allah ka fara samun tabbaci tukunna kafin ka yi duk zargin da za ka yi." Baban Laya ta yawo Ali Nuhu tsokaci da cewa, abin tambayar anan shine, yaushe ya saka kafar sama a cikin studiyon da har ya duba ya gani, ko kuma kawai yana yin zargin sa ne bisa ga jita-jita? Kai, mutane Allah ya kyauta. Take Faruk ɗin ya ba Baban Laya ta amsa da cewa, ba da kai nake magana ba, kuma ba a shafin ka nake bayan labai. Shi ma Baban Laya ya bashi amsa da cewa, ni ma ban kama sunanka a tsokacin da ne ba malam. Kasim Yunusa shi ma yawa Faruk ɗin martani da cewa, Adamu ne ya faɗa maka ko kuma zuwa kai ka gani? Allah ya gafarta maka wannan ƙarya da ka sheƙa. Shi ko Nasir Gwangwazo ce masa yi, wa ya gaya maka hotonsa yana gurin? Inda Ali Nuhu ya mai masa da martani game da maganar Baban Hayatu da ya ce ba da shi yake magana ba kuma ba a shafinsa yake ba. Ali Nuhu ya bashi amsa da cewa, eh, ba a shafinsa kake ba, amma kana shafin da yake da damar da zai yanke hukunci. Idan har ba za ka daraja shi ka mutunta shi ba, to ka fita daga shafina. Bana buƙatar irin ka anan. Wannan cece kuce baya rasa nasaba da irin yadda gwarazan jaruman suka kasance tamkar wa da ƙani sako da sako suka dinga samun saɓani a baya. Wanda yanzu tuni ya zama tarihi, zaman lafiya ya wanzu a masana'antar. Saɓanin na ƙarshe dai da suka samu har ya fito fili shine wanda ya faru shekaru 3 da suka wuce, har ya kusa kai su ga shiga kotu kafin aka sulhunta su. Sanin kowa ne Ali Nuhu ya taka rawa sosai a tafiyar Adam A. Zango tun ma Ahmad S. Nuhu yana raye, wanda Adam A. Zango ma baya musu hakan, yana kuma alfahari da Ali Nuhu. Domin dalilin kiransa ma da Prince kenan, magajin sarki. Haka zalika ko da ya haihu ɗansa na fara sunan Ali Nuhun ya ci, ake ce masa Haidar. Baya ga haka, ya taka rawa a fina-finai da dama da suka shahara a kamfanin na FKD, irin su Adamsi, Sai Wata Rana, Ni da Ke Mun Dace da sauransu. Don haka rashin ganin hotonsa a ofishin Ali Nuhu abu ne da zai iya sa ayar tambaya in ta kasance hakan ne. Domin Ali Nuhu a lokacin da ya buɗe sabon ofis ɗinsa, ya liƙa hotunan muhimman mutane a kamfanin FKD ɗin maza da mata. Kana a wani bangon ya liƙa fastar fitattun fina-finan kamfanin. Bari mu leƙa ofishin nasa mu ga hotunan da ke ciki, ko za mu ga hoton zangon?
Idan kun kula, za ku ga tabbas da hoton Adam A. Zango za ku ga mun zagaye shi. Jaruman da hotonsu ya samu kafewa a bangon kamfanin sun haɗa da marigayi Ahmad S. Nuhu, marigayi Ibrahim Binu, Zahraddeen Sani, Sadiq Sani Sadiq, Sadiq Ahmad, Lawan Ahmad, Garzali Miko, Rahama Sadau, Nafisat Abdullahi, Maryam Booth, Umar M. Sharif, Ali Dawayya, Awali Isa West da sauransu da dama. A yayin da ake wannan muhawara, shi ko ɗan TikTok ɗin na Mubarak Unit Pikin wata magana yayi akan Ali Nuhun da ta ɗauki hankali a dandalin TikTok. Yayin da ya wallafa bidiyon sa ya kawo ziyara ofis ɗin Ali Nuhun har ya dafa kansa ya sanya masa albarka. Wani ya yi masa tsokaci da cewa an ji kunya gaskiya, ba fa wani malami ba ne shi da yake dafa kanka. Inda Mubarak ɗin ya wani bidiyo yake bayyana Ali Nuhun ya fi masa wasu malaman da ake ɗaukar nauyinsu ana sawa a gidan rediyo. Hujjarsa bai taɓa jin Ali Nuhu ya kafarta kowa ba.
An ji kunya gaskiya, ba fa wani malami ba ne shi da yake shafa kanka, to baka san komai ba. Ali Nuhu ya fi mun malamai da dama. Ni a wajena akwai malaman da ma ana ɗaukan karatuttukan su a ɗauki nauyinsu a sa a gidan rediyo, wallahi Ali Nuhu ya fi mun su. Saboda ko ba komai ni ban taɓa jin Ali Nuhu ya kafarta wani ba, ban taɓa jin Ali Nuhu ya yi misleading ɗin wani ba, ban taɓa jin Ali Nuhu ya yi wani abu makamancin haka ba. So ni Ali Nuhu ya fi mun su. Akwai wannan wani malami ma da yake koyar da maths, wallahi Ali Nuhu ya fi mun shi. Mai koyar da English ma Ali Nuhu ya fi mun shi. Da wannan wanda yake koyar da physics ne ko biology, ni Ali Nuhu ya fi mun shi.
Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi, ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki. Kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sirrahan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su Babu wani sauran gyaran jiki na mata.